Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba da waɗannan ayoyin, ya ce wa bassa fiha min kulli dabbatin. Haka ma Allah ya watsa a cikin ƙasa daga dukkanin nau'i na dabbobi. Dabbobi ga sunan daban-daban, tsakanin dabbobin da muka sani da dabbobin da ba mu sani ba, kuma haka suke. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal khaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mahallu shahid shine wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah yana halittar halittu waɗanda ba ku sani ba. Kuma har yau malaman zoology suna cewa akwai dabbobin da ba a gano ba. Akwai species ya fi species miliyan 1, nau'in dabba ya fi nau'i miliyan 1 da aka sani, waɗanda suke cikin animals kingdom. Akwai nau'i ɗai-ɗai-ɗai sama ga nau'i miliyan 1 waɗanda aka gano, amma har yau da yawa suna nan ba a gano su ba. Kuma kullun cikin gano su ake yi, kullun cikin gano su ake yi, kullun cikin gano su ake yi. To waɗannan dabbobin su kansu in ka kalli halittarsu, ka kalli yanayinsu, akwai ayoyin Allah a ji a cikinsu. Na ba mu misali kwanakin ba da sauro ko? Kana kallon sauro kamar ba komai ba, amma akwai aya ciki. Wanda nake faɗa muku, babu wani profesa bisa doron ƙasa wanda ya ilimin sauro. Duk likitan da za ka ba allura ɗibi jininka, sai da ya je ya yi primary school, ya yi secondary school, sannan ya je higher institution, in ma ya zama likita, in ma ya zama nurse ne ko ya zama wani ma'aikaci na lafiya. Kaga karatu ya yi, aka yi mai jarabawa, ya zauna ya yi ta karatu, nan ya ci jarabawa, nan ya faɗi jarabawa, can ya yi carry over, nan ya yi menene. Shi sauro bai ko ɗaya ba. Sannan likitan nan ma ya je ya gama likitancin shi, ya zama consultant. Ya je bayan ya gama likitanci, ya je ya ƙara ilimi, ya zama consultant. Idan zai ɗibi jininka, sai ya ɗora wata roba, ya ɗarme, ya tsaya yana lalaben jijiya ko? To shi sauro tun da nesa ya riga ya calculation. Da ya zo aza allura shi kawai zai yi. Sannan allura ta likita kan sirinjin needle, allura kan allura nawa ke gare ta? Guda ke gare ta. Shi sauro allura shidda ce yake soka ma lokaci ɗaya, waɗanda dunkula ke kira proboscis. Allurori na guda shida su ne yake gamewa ya soka maka, kuma kowace allura akwai aikin da take yi. Don haka aiki shidda yake lokaci ɗaya. Sa'an nan idan ya soka, ya san jijiyar da zai ɗiba jini. Sannan abin ban mamaki cikin ilimin da ke ga sauron ma, gabanin ya ɗibi jininka, da ya kalle ka sai ya yi ma blood test, ya gano blood A gare ka ko blood B. Ko AB ne ko O. Idan mai O ne, ya fi son jini mai O. Za ka ga mai blood O, sauro ya fi cizon shi. Wanda likita ne zai kallon ka kawai ya yi maka test daga dubinka? Sannan da ya kalle ka kuma zai yi test ya gane mace ce ko namiji. Zai ma test ya gano mace ce, ko cikin duhu ne, ko mi tsananin duhu zai gano mace, ya gano namiji. Akwai carbon 4 oxide da muke produce, akwai kuma wani fat, wani nau'in kici da muke fitarwa. Sauro kan yi unhwani da shi ya yi test, sai ya gano wannan mace ce. Kuma ko mace yana iya bambanta wannan mace ma mai ciki ce, ya fi son jinin mace mai ciki, don haka zai je ya cije ta. Wani likita ya wannan ilimin? Ashe cikin halittun Allah akwai abin mamaki ko babu? Ku kalla ku gani. Kuje wannan da muke kallo ga banza, kana kallon ba komai ba ne ko? Shi ma akwai hikimar Allah ciki ne mai yawa. Yana kunshe da bacteria, yana kunshe da antibacteria.
Cikin jikin shi. Yanzu sabon binciken da ke yawo kenan shine yanzu ake ta gwada ma duniya. Da an ce ƙwayar cuta ɗaya yake kunshe da ita, yana kunshe da Escherichia coli, yana kunshe da menene menene, ga sunan dai, Salmonella typhi, Salmonella paratyphi, menene, ga sunan yana kunshe da su. To yanzu kuma an gano yana kunshe da sanadari mai kashe bacteria, har ana batun ma a fara tatsa antibiotics cikin jikin kuje. Don haka nan gaba ma kujen da ake gudu sai an ce maka ai maka dambu ne maka cika warke ko? Akwai wani ƙwaro kaman tururuwa haka ko tarmaninan, wanda su can ake kira cinnaka ko? Kamar haka yake, agricultural ant, noma yake yi, kuma ya fi ɗan adam iya noma. Ya yi noma ya samar da abincin da zai ci ga shekara da komai. Akwai architectural ant wanda shi kuma ginin gidaje yake yi. Ka je ka yi digiri, ka yi masters, ka yi PhD, ka zama professor, sannan ka koma cikin daji kana sata fasaha ga wanda haihuwa ta ɗaya aka yi, ana haihuwa ta yi zai zama kafinta, kawai ya je kama aikin kafinta. Ana haihuwa shi ba sai ya koya ba, da an haife shi kawai zai mesin na, da an haife shi lebara ne, da an haife shi kaza ne, kawai za su ci gaba da aikin gine-ginen gidajensu. So ku dubi irin waɗannan dabbobin duka ga suna Allah Maɗaukakin sarki ya watsa su a doron ƙasa, waɗanda in kai dubi cikin waɗannan dabbobi akwai ayoyi, amma li ulil albab, ga ma'abuta hankali. Don haka duka dai wannan karatun mun yi shi kusan bara, kamar ɗan sharan fage ne na inda muka kwan bara da inda za mu tashi bana, shine muke yi yau. Tun da zo ana gwada mini lokaci, insha Allahu ta'ala a nan za mu tuƙe karatunmu yau.